San menene abin yi. Don haka yanzu kafin ma 'yan sanda su shigo ko wasu 'yan kwamiti daga birni, zan yi je in samu mutanenmu in sanar da su su san me yake faruwa. Na ji daɗin zuwan labarin nan gare ni.
Abuta abuta. Abutawa ni na Allah.
To ni ɗin ta wace? Oh, kai kaɗai ne na Allah, to ni ma ta Allah ce.
Afuwa. Ai abu dukan mu dai na Allah ne.
Eh mana.
Kin san me ya kawo ni?
Ban sani ba.
Kin san an ce yaba kyauta tukuici. To tunda manya sun zo an yi komai kuma cikin nasara, shine na ce bari in yi tattaki tiryan tiryan in zo in same ki in yi godiya kuma in nuna miki farin ciki na.
Ah, ko ka kyauta sosai.
Yauwa, saboda soyayyar da nake miki.
Wallahi ni haka bani ma kunya. Me abun zuwa yin godiya?
Na baki kunya?
Eh mana.
Ba ni kayata.
Na bar wuta a gida.
Kin san fa san da nake miki shi yasa na zaɓi cewa ni in mutu ke ki rayu.
Gara dai kai ma ka rayu. In ka mutu ni na rayu, to da wa zan rayu kenan? Ni kaɗai zan rayu. Gara dai ka rayu, kar ka mutu.
To ai abu in dai kina nan ma ni ba zan mutu ba. Saboda rashin ki ne zai iya sa ni ma ni in je in mutu.
Ka gani dai ai. A to ai iya wuya ne ana tare.
Yauwa. To yanzu dai ina godiya kuma tunda komai yayi clicking, yanzu zan je nan famfon yari zan ɗan ɗebi ruwa zan kai gida.
Eh, eh.
Kin san shirye-shiryen gini yayi nisa, muna nan muna haƙo ƙasa kuma muna kwaɓa ta.
Ah, ka ce za a ɗora mana gini.
Eh. A'a sosai ma kuwa, yanzu ma Ɗanladi yana nan da jakunansa sun je za a ƙaro ƙasa. To so nake kuma kafin ma su kawo mun gama kwaɓe wannan, mun buga bulan yadda da sun kawo kafin a yi wannan dai duk abubuwa sun yi nisa.
Ah, abu yayi. To yayi kyau, Allah ya taimaka.
Yauwa Abu. To bari ni in tafi.
Ba damuwa, to sai ka dawo.
To Abu. In zan tafi sai ki ɗan dinga min irin bai-bai ɗin nan.
Sai ka dawo. Ah!
Dinga kallon kallo mai motsa ƙauna.
To kar dai kai tuntuɓe.
Yauwa. To to to.
A to.
Eh, dinga kalle min hanya.
Can can za ka yi.
Manuna, Manu abokina, Manuna.
Musa.
Albishirinka.
A na ce goro, na ce goro.
Ai yau za ta faru ta ƙare a cikin garin nan.
Musa, ai yau za ta faru ta ƙare a cikin garin nan.
Garin can baka san masifar da na kungulo na haɗo na ɗauro a cikin wannan garin ba. Waɗanda suka saka ka a cikin wannan yanayi, ai yau zan kawo ƙarshen su. Na yo tirela guda ta al'umma za su shigo garin nan.
Allah Musa.
Ko in ce maka ta 'yan iska. Suna nan za su shigo garin nan sai na ga bayan Goje da jama'arsa da ƙaninsa Abba.
Allah Musa.
Kwarai da gaske. Ba su san uƙuba ta ba, ba su san bala'i na ba, ba su san masifa ta ba. Kai ni a Legas idan mutum 100 ba su faɗa ba, ba a zubar da jini ba, ba na iya rintsawa ne bacci.
Ah Musa, kai ma mahaukaci ne. Allah, kai mahaukaci ne. Kai mahaukaci ne sosai ma. Kai mahaukaci ne.
Manu, ne maka alkawari zan kawo ƙarshen su, zan shafa tarihin rayuwarsu a cikin garin nan.
Alƙawari. Shi alƙawarin ya ci ubansa alƙawarin. Ya ci ubansa alƙawarin Musa. Alƙawarin banza. Musa. Musa, anya kana wanki kuwa? Kana da hankali? Kalli wannan, kalli hulaka. Haba Musa, haba Musa. Musa, me ke damun ka ne wai? Ba ka da lafiya ne Musa?
Ba dole na yi maganin mutanen nan ba, su sa ka a cikin wannan yanayi?
Sun saka cikin wannan yanayi. Ah, sun saka cikin wannan yanayi. Ni lafiya ta lau. Kai kake ganin ba lafiya, amma sun saka cikin wannan yanayi. Ah, sun saka cikin wannan yanayi. Ni fa nan da ganin nan, kaga motar nan ta? Daga nan sai Saudiya.
Mota ce wannan?
Kai kake mata kallon ba mota ba. Ni wannan mota ce daga nan gun sai Saudiya, sai ƙasar Laraba. Yanzu nan mota ta tashi. Yanzu nan jirgi na zai tashi. Ni nan da gan nan karan kata kaf garin nan ina kashe kowa, kuma kai ma yana kashe ka. Ina kashe ka. Yanzu ma bari ka gani. Nin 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 da kana je ƙasar Laraba.
Ta yaya ku zan ƙyale wa'annan mutanen? Ta yaya ba zan kawo ƙarshen su a cikin garin nan ba? Ta yaya za mu zuba musu ido muna kallon su kamar da ake tsoron su? Da Goji, da jama'arsa, da ƙanin nashi Abba. Kai in ta danganto ta haɗo ta ƙara haɗowa har matarsa ma, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na ƙarshen su. Da ni suke magana.
Waƙa ka shakka, waƙa ka shakka ku ajewa. Na ce in na keto in yi wasa ta yi ki je ki waɗi mijinki faɗa mishi gambu na garin ga in dai ja ya gaga ina sa in ji gari ya ɗibi ƙura. In dai ji maƙwauta na haɗin ar in isha tsaffi na hawaye in isha mata sun yi kwat. Wai ni kam wannan gonar wace ne na gari guda ta yi haka, ta yi haka. Kai! A! Gonar kudu ta Lado. To ai wannan gonar ɗan Liti ce. La ila. Yanzu ɗan Liti ne yake da wannan gona gari kai, shi yasa fa amfanin Alkur'an garin sarauta baka kewaye garinka. Haba ai ba kai. Yanzu ka gani talaka yana da gona da ta kai girman ta. Haba haba. Ana gona do in ba an rage ta ba mai ta ne ya dawo. A! Ta haka. Ta haka.
Yalla bai baka dai.
A na ɗan Liti.
Baka dai.
To ashe kai ne.
Baka dai.
Eh, ashe kai ne.
Ya aiki.
Ɗan Litin ne a raina alhamdulillah. Madalla.
Ya gida.
Sannu lafiya.
Sakonka fa ya isa.
Eh to ya.
Sakonka ya isa wajen Goje.
Ya aka kaya.
Rigimar nan da Musa yake yi a gari fa ba da yan gari yake rigima ba.
To Musa da ba da yan gari yake rigima ba, to kuma Musa da zai rigima.
Rigimar nan da Goje yake rigima.
La ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illallah.
Musa yana can ya haɗa tawagarsa.
La Musa da Goje yake faɗa?
Kuma ya haɗa tawagarsa.
La ilaha illallah Muhammad. To shi yanzu Musa.
Wata ka Musa ya je ya tattaro mutanensa na Lagos 'yan daba.
Kai! Ina mai raban shan duka ne bari ba ta magani. To shi yanzu Musa hauce take hawansa koko bakin uwa ne koko jifansa aka yi. Dole a kunna akwai ɗaya in ba haka ba wani tsautsayi ne ya kai Musa faɗa da Goje. Goje da albarka wani tun ta haihuwa ba bai samu ba shi. Sai ka kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Musa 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 ya ja mana bala'i, ya ja mana bala'i Musa a garin nan. Kai a lamari yarin caɓe kai mu ma abin ya faɗo kanmu. Yau tun da aka taɓa Goje a garin nan ai dole abu ya ta faɗo kanmu. Domin ka san wannan ɗa ba fa mutunci ne da shi ba. Tun lokacin da ya danna ni zai yanka wannan yaro to wallahi na firgita da lamarin sa, shi yasa na ce aje a kai mai zance. Ashe faɗan ma da shi ake. Kai an dai samu matsala. Wallahi talla an samu matsala. Wallahi talla an samu matsala.
Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka. An samu matsala. Wallahi tallahi an samu matsala. To yanzu abin da za a yi, abin da ya kamata ne kurin in je in nuna Goje. Ni ban ma san ana wannan rigima ba, saboda haka ban san Musa da shi yake yi ba. Idan Goje mun bayani kuma ya nuna mai, to ni da ma dan bayansa ne. Saboda haka zan sa ɗauki mataki akan Musa. Kurin abin da zan yi kenan. Shine mafita ta. Kan Goje ya zo gare ni, ni in je gare shi. Eh, ina jin kawai wannan shine abin da ya kamata yi. Ni ina ma zan yi ne kai. Gaba ɗaya na kiɗime wallahi, na gigice, na gigice wallahi. Kai Musa, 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 kai ɗan yarinya. Yaran nan, yaran nan, sai na sare manguran su du. Allah kai mana maganin wannan.
Lalle mutanen nan duk inda suke a garin nan sai mun nemo su, kuma duk wanda muka kama cikinsu sai ya gaya masa, domin ba za mu bar sa haka ba. Tun safe muna ta abu ɗaya, ba zai yiwu wallahi.
You are welcome. Duhu. Dare. Ina godiya, na ji daɗin shigowa garin nan. Na ji daɗi fiye da yadda kuke tsammani, amma ya na ga kun zo kuku bi kawai.
Matsala aka samu.
Ta me kuma?
Ya ga mutanen dajin nan naku ne ya ware.
Kai, ya sai mun kwamsi kamar wani mata maza, mutumin da yake yanka mutane a Legas dan ya ga wasu a ƙauye ya gudu. Amma ba damuwa. Amma hakan ma normal ne.
To ina faɗa ma, ina karyo kwana daga gona. Kawai sai na gansu sai zagaye zagaye suke. Sun a iya garin nan sun sari mutane, sun daki mutane.
Na ji daɗi, yanzu hankalin Goje zai ƙara tashi. Kai, kuna ji? Za mu ƙarasa yanzu mu ji muku ɗan karɓe ku kai ta. Idan muka ɗan yi ta kuma sai mu ɗan ci abinci ko cika cikin ku, sai mu hau musu. Ku zo mu shiga da Allah.
Zo mu tafi.